2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan yaƙin ƙasa na ƙasar Libya, Marshal Saddam Abu Alkasim Khalifa Haftar, ya kawo wata ziyarar aiki tun ranar jiya a nan birnin Yamai. Lokacin da ya iso a filin jirgin sama Diori Hamani nan birnin Yamai ɗin, ya samu tarbe na musamman daga ministan cikin gida, General de Brigade Mohamed Toumba. To daga bisani a ranar yau ɗin nan Juma'a, Khalifa Haftar ya gana da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani. Hulɗa tsakanin ƙasar Libya da ƙasar ta Nijar na daga cikin muhimman batutuwan da suka mamaye tattaunawar tasu. Hasali ma shugaban ƙasan ya ba shi lambar yabo saboda jan ƙoƙarin da yake yi wajen samar da tsaro a kan iyakokin ƙasashen guda biyu, musamman ƙoƙarin da yake yi wajen yaƙi da ayyuka irin na ta'addanci tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Libya, musamman a kan iyakokinsu.
C'est bon.
To bayan fada shugaban ƙasan, tawagar ta ƙasar Libya ta wuce fada Prime Minister, inda ta gana da Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi, tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga nasu ɓangare, ministan tsaron ƙasa General d'Armée Salifou Mody a ranar jiya ne ya kai wata ziyara a ma'aikatar samar da kayan aikin soja DCMAT a turanci. Lokacin da ya isa wurin, ya samu kyakkyawan tarbe, haka zalika da gaisuwar ban girma irin ta tsarin soja. Kana daga nan ya gudanar da ziyarce-ziyarce a sassa daban-daban na ma'aikatar ta DCMAT. Ta haka ne ya kasance a sashen kera kayan aikin soja da sauran jami'an tsaro. Sannan kuma daga nan ya wuce a wani wuri inda ake hau da motuna da motoci na aikin soja. A taƙaice dai, Minista Salifou Mody ya lura cewa ma'aikatar ta DCMAT na lunka kuzari wajen samar da kayayyakin aikin soja ingantattu, waɗanda ba shakka za su taimaka su ba su ƙwarin gwiwa dangane da ayyukan da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan, musamman ma a ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci.
Daga maganar tsaro.